Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ka san gwamma mun kasance da niyan faɗinsa da babban murya, na ba da gaskiya ga Yesu Kiristi shi ne Ubangiji na da mai ceto na, kuma ba zan fasa ba. Lallai ne ka kasance da niyan tsayawa idan kai kaɗai ne wanda ka sani mai tsayawa. Kuma ka daina tunani akan abin da kowa ke tunani. Yaushe ne sa'an da ka ji sako mai kyau da gaske akan jahannama? Na yi tunani akan shi kuma, a gaskiya ba ni ma da kuzarin yin wannan tukuna, kuma ina tsoro sosai. Me zai faru idan na fito zuwa babban taro kamar wani a wani daren Juma'a na ce a daren yau zan yi magana akan yadda idan baka daidaitu da Allah ba za ka je jahannama? Amma ka gane ina ne ranar da masu wa'azi suka yi wa'azi kamar haka? Ya kamata mu ɗauki tafiyarmu tare da Allah da mahimmanci, mu daina dube-duben abin da kowa yake yi kuma ka yanke shawara domin rayuwar kanka, saboda za ka tsaya a gaban Allah ka ba da lissafin rayuwarka kaɗai ba na wani ba. Kuma ban san game da kai ba, amma hankalina a tashe sosai game da Allah da ƙyar nake riƙe kaina. Kuma ina ƙaunar Allah, kuma ina cike da Ruhu Mai Tsarki, kuma ina ji daga Allah. Kuma Ruhu Mai Tsarki zai iya jagorantar dukanmu, kuma Allah zai iya jagorantar mu domin yin abubuwa masu girma. Kuma ba lallai ne mu rusuna wa dukan waɗannan abubuwan banza da na daƙiƙan duniya ba. Lallai ne mu tsaya mu tashi kuma mu yi mataki kamar sojojin Allah yadda muka ce muke. Kuma sa'an nan na ƙara ɗaya akan waɗannan shidan. Ban yi tsammanin William Booth zai damu ba. Kuma ɗayan da na ƙara shine ina tunanin cewa ɗaya daga cikin abubuwan ban tsoro a yau shine cewa muna da bayanai da yawa babu wahayi. Akwai mai jin inda nike fitowa da wannan? To, na sani, na sani, na sani. To, na sani. Na tuna wani dare ina zuwa cikin wani sujada, wani majami'ar da nake kasancewa a lokacin, sai faston ya ce zai yi koyaswa akan bukatan gafarta wa mutane, kuma na ji saɓawar alkawari. Na ji na yi tunani, oh, ba na bukatan wannan. Haba, wannan shine sa'an da kake tunanin ka san fiye da ainihin abin da ka sani. To, me yasa na yi tunanin bana bukatan wannan? Saboda na ji wasu kiman jawabi akan bukatan gafarta wa mutane. Kuma ka gane abin kamar Ruhu Mai Tsarki ya ce mani, oh, kina tunanin baki da wani rashin gafatawa, to kawai jira. Kuma haka a wancan daren yayin da ake sujadan, Allah ya nuna mani mutum biyu musamman wanda nake riƙe su a zuci. Ɗaya daga cikinsu abokiyar ‘yata ce wanda ta yi wa ‘yata halin da bai dace ba, kuma ban so abin ba. ‘Yata ba za ta iya yin tsayayya da ita ba, kuma abin ya matukan fusatar da ni. Yanzu ka lura ban taɓa yin addu'a domin ta ba, amma ban so ta ba. Kuma shi ɗayan da Allah ya nuna mani wanda ba na so ɗana ne. Na kasance cikin rashin gafatawa da ɗan cikina. Kuma ka san me yasa? Saboda bai kasance cikin ruhaniya yadda nake so ba. Kuma ina cikin shugabanci a masujada kuma ya bani kunya. Yanzu kawai ina gaya maka gaskiya ne. Yakan zauna a can baya cikin majami'ar, kuma ka san ai kuwa ina layin gaba ne saboda ni shugaba ce.
Ina da gurbin ajiyar motata na musamman da sunana a rubuce a kai. Haba, akwai wani tare da ni a daren nan? Amma ɗana ya kai 18 sai ya yi zamansa a layin baya ya faɗa cikin kujerarsa haka. Yana da wannan kamanan a fuskarsa kamar yaushe wannan zai ƙare ne. Kuma Allah ya nuna mani ya ce kina da rashin gafara gare sa saboda baya cikin ruhaniya yadda kike so. Tabbas wani zai iya ɗaukan wannan ya yi amfani da shi. Mutane nawa kake fushi da su a iyalinka kawai saboda ba su zama abin da kake so su zama ba? Zan je ta nan in yi wa mutanen nan magana. Saboda ku ba ku da fara'a, haba mutane nawa. Haba mutane nawa kake fushi da su saboda ba su zama abin da kake so su zama ba? To waye ba ni ainihin yanke shawaran abin da kowa ya kamata ya zama? Kuma ko menene zai sa ni in yi tunani cewa lallai ne kowa ya zama abin da ni nake? Ko su samu allaka da Allah daidai da yadda nake yi? To, na bar wurin a daren can ina jin tsarguwa daga saƙon da na fara da fatan faston ba zai yi wa'azi ba. Saboda na yi tunanin cewa na riga na sani, kuma na samu amincewa da laifi kuwa. Kuma yanzu da wasu 'yan makoki na ji kamar Allah yana ta izawa zuciyata cewa yana so in je neman sulhu a wurin ɗana. Domin irin ya sa saboda bai kasance yadda nake so ya zama ba, kuma kai ban so yin hakan ba. Saboda shi yaro ne mai ƙarfin hali kuma ko da yake idan na ji na kaskantar da kaina gare shi. Oh, kai zai riƙe wannan a kaina. Kuma ba na son yin hakan ba, akwai mai jan inda nake. Amma lallai ne in saka wannan gicciyen da nake maka magana a kai a daren yau. Kuma in je in yi abin da na sani Allah ya so gaya mani in yi. Ko da yaya na ji akan abun haka abin ya kai wasu makonni kuma na tuna na je ɗakinsa. Ban tuna ko Dave ya kasance tare da ni ba. Ka kasance tare da ni? Muka je cikin ɗanmu ne Dave wanda yanzu yana gudanar da bishararmu na duniya. Ha ha ha. Ina tsammani Allah ya yi wani shiri kawai ai ba shiri na ba ne. Abubuwa ba su yi tafiya daidai da yadda nake so su tafi ba. Allah kawai yana ɗaukan ƙarin ɗan ƙanƙanin lokaci domin canza David fiye da yadda na so. Kuma haka muka je cikin ɗakinsa sai na gaya masa na ce ka gane David, Allah ya nuna mani wani abu akan wannan hanyoyin cewa ina da rashin gafartawa gare ka saboda baka kasance cikin ruhaniya yadda nake so ba. Kuma na ce kawai ina so in ce maka na tuba. Kuma daga yanzu zuwa nan gaba na amince da kai yadda kake. To sai ya fara kuka. Irin manyan hawaye sai ya ce baki san yadda na yi mutuwan son jin hakan ba. Kuma yanzu saurare abin da ya ce, ya ce, zan so in samu irin bangasken da ke da baba kuke da shi. Amma ya ce kawai abin ba dai ni ba ne tukunna. Na so da na ji yadda kuke ji game da Allah, amma ban ji ba dai tukunna. Kuma kun san me yan uwa, ku so ko kada ku so, Allah yana da lokaci a rayuwar mutane. Kuma ba za mu iya kiran mutum zuwa babban matsayi a ruhaniya ba, Ruhu Mai Tsarki ne ya kamata ya yi wannan. Shi ne wanda zai hukunta mutane. Yanzu ku lura kamar yadda na faɗa, na kasance cikin fushi da dukan waɗannan mutane ba na yi masu addu'a. To ka san watanni 6 daga nan abin ya kasance da wani gwaji saboda ɗanmu ya yi abubuwan da ba mu so kuma kai abin ya yi mani wuya in rufe bakina. Amma na rufe na haye wannan gwajin kuma sa'an nan wata rana ya zo ya ce ya kasance a wani sujadan daren sabuwar shekara. Sai Allah ya taɓa shi. Sai ya ce, Zan je Florida in shiga kwalejin littafi mai tsarki. Sai ya yi makarantar bishara a Florida, ya je Costa Rica a matsayin mai bishara. Ya auri wata yarinya wanda ita ma mai bishara ce a Costa Rica. Bayan sun kasance a can na ɗan lokaci, muka gaya masu su dawo su yi aiki tare da mu. Kuma ya yi aiki tare da mu tun ban sani ba shekaru 25, wani abu kamar haka. Kuma da taimakon Allah ya kasance da albarkaci kuma da hannunsa cikin kowane aikin bishara da muka yi a ƙasashe 150 duk duniya. Haba, yi wa Allah yabo a daren nan. Kuma wannan ne saƙon da ban so in ji ba saboda ban yi tunanin ina da matsala da shi ba. Nasosi nawa ya kamata mu je akan abu kafin mu aikata shi? Ka san mutane masu fushi guda nawa ne a cikin jikin Kristi? Ka san nawa ne mutanen da suka tsira wanda suna fushi da wani? Kuma sun ji saƙonni akan gafartawa. To kalli, sun san lallai ne su gafarta, amma ba su sani ba. Haba, kuna tare da ni a daren nan? Sun sani. Amma muna iya sani a sama nan kuma mu gagarar sani. Amma bari in gaya maka wani abu, sa'an da ka sani a ƙasa nan, za ka aikata shi. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyi mafi kyau domin tantance idan ka san abu da gaske a cikakken hanyar da ake bukatan ka sani shine ka tambayi kanka ko kana aikatawa ko ba ka yi. Nawa a cikinku suka san cewa maganar Allah a fili ya umarce mu kada mu yi gunaguni, tsegumi, gurnani, amma mu kasance cike da godiya a dukan komai cikin kowane yanayi? Nawa cikinku suka san wannan? Nawa suka ji wa'azi fiye da ɗaya akan wannan a wani lokaci cikin rayuwarsu? To nawa cikinku suka yi gunaguni makon baya? Kalli, kawai ina iya cewa amin kuma in je gida, kawai na samu isar da saƙona. Yanzu ka san me, ba zan zauna a nan in ce ban taɓa yin gunaguni ba. Amma ba na yin shi sosai, kuma a da ni babbar mai gunaguni ce, kuma zan gaya maka me yasa. Saboda na karance abin sosai har na samu wani ban girma mai tsoro na yin gunaguni, saboda na sani ta nasi cewa sa'an da na yi gunaguni da tsegumi a maimakon kasancewa da godiya, cewa na buɗe wani hanya wa shaiɗan. Haka abin ya fi kawai wani kash na samu lalatacciyar rana. Kasance da yin godiya a dukan lokatai cikin dukan komai. Shaidan godiya ko da yaya lamarinka ya kasance, gama wannan nufin Allah ne domin ku waɗanda kuke cikin Kristi Yesu. Komai daidai yanzu. Mun sani cewa littafi mai tsarki ya ce lallai ne mu kasance masu saurin biyayya ga Allah. Nawa cikinku suka san saurin biyayya ga Allah? Mamakin mutane nawa a cikin nan a daren nan waɗanda suke da sanannen ɓangaren rashin biyayya a rayuwarsu wanda kuka sani Allah ya saka yatsansa a kai, amma kawai baka riga ka miƙa shi da gaske a kursiyin ba tukun. Ba lallai ne sai ka ɗaga hannunka ba, ba za ka so yin hakan ba ko? Ka san me yake fusatar da ni sosai har nake wa'azin saƙonin nan? Ina zaune wata safiya ina ɗaukar lokacina tare da Allah wanda cike da godiya. Bayan kewayawa da yawa yawan gatsan kokowa da Allah, yanzu na saka wannan a farko kafin komai saboda kawai ba zan iya yi ba, ba zan iya yin rayuwa ba idan ban fara tare da Allah. Ina nufin kawai ba zan iya ba. Kuma idan kana tunanin za ka iya, ta wata rana za ka gano cewa ba za ka iya ba. Haka bari dai in gaya maka, yayin da ka fara ɗaukan lokaci tare da Allah kowace rana a kan lokaci, yin magana da shi, gode masa, ɗan ƙarin jiransa domin ganin idan yana da abin faɗi maka. Kada ka tsaya cewa
Ban san abin da zan yi sa'an da nake ɗaukan lokaci tare da Allah ba.
To ka je ka zauna a wani ɗaki sai ka ce, to Allah, gani nan. Ban san abin da zan yi ba, amma ina saka ka farko yau. Saboda haka ina nan, ko ma menene. Ba na tunanin cewa akan abin da muke yi ne idan dai muka ba wa Allah lokacin Haka wata safiya ina ɗaukan lokacina tare da Allah. Kawai abin ya sauko mani daga ƙarshen lokacin, kuma ina fatan za ka kama ka riƙe abin da zan yi ƙoƙarin gaya maka, saboda shi ne asalin abin da ya sa nake yin wannan saƙon. Kawai ina zaune a wurin ina tunani, sai na tuna, ka san me, sa'an da na gama, ban san ko na ji kasancewar Allah yau ko babu ba. Wannan ba damuwa ba ne saboda na san yana wurin. Yanzu ina so ka gane wannan. Ban san ko na ji kasancewar Allah yau ko babu ba. Ban san ko akwai wani shaida a ɗakin cewa Allah yana wurin ba. Suman jikina ba su tashi ba, ban samu wani kalman sani ba, ban samu wani anabci ba, ban ga wani mala'ika ba, ban samu wani babban wahayi ba. Abin zahiri ya kasance wani irin safe mara nishaɗi, wani irin, ka gane? To, ina nan. Zan ci gaba da yin haka har sai ka kira ni gida. Amma yanzu saurara, bai zama mani da damuwa ba. Akwai wata rana da bai zama mani da damuwa ba, to ban ji Allah ba, bana jin cewa addu'o'ina sun samu amsa. Kowa a sujadan daren nan suka ce sun ji shafewar, ni ban ji komai ba. Ka san tun yaushe ne da na sake jin wani irin kalma na kai tsaye daga Allah a kaina? Ya daɗe. Ka ce to, me kike yi sa'an nan? Kawai ina yin abu na ƙarshe da ya gaya mani. Kuma ka gane, ina da wasu kwanaki na musamman tare da Allah sa'an da kawai yakan hallara kuma ya yi wani abu na musamman saboda ni. Amma ban gaskiya ta ba akan wannan ba ne, kuma naka ma ba zai iya kasancewa haka ba. Ba za ka iya cewa to Allah yana ƙaunata saboda al'amurana suna da kyau, kuma Allah baya ƙaunata saboda yanzu na je wurin likita na samu rahoto mara kyau kuma duk na rikice kuma ban fahimta ba. Saboda idan Allah yana ƙaunata, me yasa a duniyan nan wannan zai ta faruwa da ni? Kuma yanzu kawai ina tunanin zan fasa in ba da gari, kuma duk waɗannan abubuwan haukan ba sa ma aiki. Na ji Allah ne, ban sani ko na ji Allah ba, ka ji Allah. Na sani cewa mai fansana yana raye. Na sani cewa yana tare da ni dukan lokaci kuma cewa ba zai taɓa bari na ko ya yashe ni ba. Ina tambayanka a daren nan, me ka sani? Ba na so in san abin da kake ji, ba na so in san abin da kake tunani. Kawai na daren yau ban ma damu da abin da kake so ba. Ina so in sani da gaske me ka sani can ƙasa zurfi ciki a matsayin wahayi. Ina fatan za ka iya cewa na san cewa Allah yana tare da ni kowane lokaci a rayuwata, cewa ba zai taɓa bari na ko ya yashe ni ba. Na san cewa kowane wuri nake zuwa Allah ya riga ya je wurin, ya riga ya shirya mani hanya, na san mala'ikunsa suna tare da ni. Na san cewa Allah yana ƙaunata. Na san shafewarsa da kiransa suna kan rayuwata. Na san cewa ina da baiwa da gwaninta. Na san cewa ni adalcin Allah ne cikin Kristi. Na san cewa an gafarta mani zunubaina. Me ka sani? Wannan lokaci ne domin mu cikin jikin Kristi mu yanke shawara, mu gaskanta abin da ke cikin wannan littafin. Kuma ba wai ina nufin kawai ta wurin tunani mu karɓe shi ba, ina nufin muna bukatan kafa wa rayuwarmu tushe akan wannan. Mu ce zan yi rayuwa bisa ga wannan littafin, zan yi rayuwa bisa ga maganar Allah, kuma zan gaya maka sa'an da ka yi wannan. O ya raina, ka san wannan babban OMG da muke yawan sakawa a saƙonin wayoyinmu. Wayyo Allah na, zai kasance da mamaki abin da Allah zai yi a duniya. Lallai ne mu daina barin yanayin jinmu da yadda muke ji suna mallakar mu. Yanzu kawai saboda ba wa yadda muke ji darajar da ya cancanta. Bari kawai in ce yanayin jinmu ba mugunta ba ne, amma ba kuma tsarki gare su ba. Ba a tsarkake su ba.
Kawai lallai ne a ƙayyade su, a zaɓe su a yadda suke. Wasu lokatai suna cike da taimako kuma sauran lokatai suna cike da tsanani. Suna canzuwa ko da yaushe kuma yawancin babu dalili. Suna zuwa da sifan mugunta da nagarta, suna daidai da juya maka baya sa'an da kake bukatan su, kuma suna taso sa'an da kake fatan su guje. Rashin son su baya sa su guje kuma son su baya sa su taho. Lallai ne mu daina barin yanayin jinmu ya mallaki abin da za mu yi kuma mu fi haka zurfi a abin da muka sani ya kamata mu yi. Me ka sani ya kamata ka yi, ba za mu ringa kasancewa cikin fushi da mutum saboda muna jin yin hakan ba. Idan mun sani muna bukatan zuwa mu yi sulhu, to muna bukatan mu je mu yi sulhu. Kada ka gaji da aikata nagarta, kada ka gaji da yin abin da ya dace saboda a cikakken lokaci za ka yi girbi idan baka suma ba. Kuma mai yiwuwa in ƙara da cewa lallai ne za ka yi abin da ya dace wasu lokatai na tsawon lokatai kafin ka samu sakamakon da ya dace. Amma ba domin mu samu sakamako muke yin abin da ya dace ba, muna yin abin da ya dace saboda muna ƙaunar Allah ne. Kamar yanayin ji suna da ra'ayin kansu, sukan sa mu yi dariya wani sa'a kuma kuka annabiye. Wasu lokatai kana so ka rungume wani mutum, wasu lokatai kana so ka mare su. Amma mutumin ruhaniya na gaskiya ko mutumiyar Allah za su iya rungumar wani sa'an da yake jin kamar zai mare su. Ya gafarta masu gaba ɗaya sa'an da yake son ramako. Zai kasance a wani wurin da baya son kasancewa. Zai guje wa wani wurin da zai so ya kasance. Za su fasa zumunci da aboki wanda ke ba su guba a rayuwarsu, ko da sun sani za a shar'anta su kuma da su kansu domin hakan. Wasunku za su iya canza rayuwanku cikin kakkausar ra'ayi kawai idan za ku iya gujewa wasu mutane waɗanda kuka bari suka rinjaye ku.
To ba na so in kasance cikin kaɗaici. Ba na so in kasance cikin kaɗaici. To ina tsammanin kawai gwamma ma ka kasance cikin baƙin ciki da wahala
da gajiya da ƙuna. Ka san mai mutane na watakila ba su damu da komai a kanka ba ma, na tuba da faɗin haka, amma Allah yana ƙaunar ka kuma zai so ya zumunci da kai. Kuma zai baka wasu abokai masu kyau idan ka sa shi a farko. Haba, Littafi Mai Tsarki ya yi magana akan irin mutane uku. Mai taurin zuciya, wanda bai san komai akan Allah ba sam. Mutumin da ke rayuwa bisa ga maganar Allah kuma baya rusunawa tunanin kansa, niyyarsa ko yanayin jinsa, mutum mai ruhaniya na gaskiya. Sa'an ya yi magana akan mutum mai hali na jiki. Bulus ya yi magana sosai akan hali na jiki, kuma yadda na kasance kenan shekaru da yawa a rayuwata. Na kasance da ƙaunar Allah har ma an sake haifata da zan je samaniya idan na mutu. Amma ban san komai ba. Na kasance cikin jahilci. Na yi tsammani na san komai saboda ina tafiya majami'a dukan lokaci, amma ban san komai ba. Kuma haka na yi tafiya cikin jiki dukan lokaci, kuma ban kasance wakiliya mai kyau ga Kristi ko addinin Krista ba. Ina zuwa majami'a amma cikin makon ba za ka iya ganin bambanci tsakanina da kowane marabi ba, amma akwai ɗan ƙanƙani. Ka gane, ina iya amincewa da laifi kamar wani lokaci ɗaya daga cikin shugabanni na auren aiki ya so in wani ƙarya in taimaka masa wurin sato wani kuɗaɗen da yake bin wani bashi. Kuma ka gane, na san ba zan iya yin wannan ba, na yi niyya ma in rasa aiki na a maimakon in aikata wannan. Amma na yi gulma da gurnani da gunaguni, na kasance da juya kai, nuna iko, son kai da tunanin kaina. Na san cewa babu mai halin nan a cikin ku, amma na kasance da shi. Kuma cikin baƙin ciki akwai shi har ya yi yawa a majami'a. Kuma Allah ya yi babban kira ga rayuwanmu fiye da yin rayuwa kamar haka. Bari in rufe da wannan tunanin. Ina ƙaunar abin da manzo Bulus ya faɗa.
Ina faɗin wannan daga rayuwata, kuma ina addu'a cewa za ka fara faɗin haka a naka. A Filibiyawa Sura 3 ya ce, "Gama na yi ƙafiya in karɓa in riƙe wannan abin da Kiristi Yesu ya mutu domin in karɓa ya riƙe ni." Na yi ƙafiya domin yin wannan. Bari in ɗan ƙara masa haske, na yi ƙafiya domin yin wannan rayuwa, kuma in zama wannan mutum da Yesu ya mutu domin in zama. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.